Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina ma kowa fatan alkhairi. Ni ce taku Hafsat Idris Mai Gwanjo, Ummu Khairat. A yau ina tafe da kawo muku yanda za ku yi haɗin man lemon tsami. Shi dai man lemon tsami yana da amfani sosai a tattare da ɗan adam, musamman ma mu mata masu so mu ga mun yi haske, mun yi fresh, wanda ba tare da mun yi bleaching ba. To idan dai har kika lazumci yin wannan haɗin, to insha Allahu fatarki za ta yi fresh, ta yi kyau cikin yardar Allah. Ya ake haɗa wannan man na lemon tsami? Da farko za ki ɓare lemon tsaminki. Abin da ake buƙata shine wannan ɓawon. Ki ɗan aje shi a guri haka ya ɗan sha iska, ba dai a rana ba, ya kamar minti 10. Sannan ki yanka shi ƙananu, sai ki samu man kwakwanki iya daidai wanda kike buƙata. Sai ki ɗibi wa'innan ɓawon na lemon tsami sai ki zuba a ciki. Ana iya barin shi yayi tsawon sati 2 ko tsawon wata ɗaya. A ajiye shi a guri mai sanyi, ba guri da yake da rana ba. Kuma kullum za ki rinƙa ɗauka kina girgiza shi, kullum ki rinƙa zuwa kina duba kina girgiza shi har tsawon sati 2 ko tsawon wata ɗaya. Idan ya kai wannan adadin wannan lokacin, sannan sai ki tace shi. To insha Allahu wannan in dai kin yi shi, to haka ake haɗa man lemon tsami. Amma ki tabbatar kin sa fa ɓawon da yawa ko ka sa ɓawon da yawa. Ba wai kaɗan ake sakawa ko ƙwaya ɗaya ba, a'a. Ɓawon ana buƙatar da yawa, kar ku saka dai ruwan, amma wannan ɓawon shine abin dai da ake buƙata. Za ku samu ɓawon kamar dai da yawa, kun san lemon tsamin kala-kala ne, akwai ƙananu akwai manya. To amma ku tabbatar dai da ɓawon yana da yawa a cikin wannan man da za ku yi amfani da shi, saboda kowa da yanayin adadin yanda zai yi amfani da shi. Wani in zai yi kamar misali adadin man kwakwan shi kwalba ɗaya, gwangwani ɗaya ne, zai samu ɓawo da yawa wanda zai tabbatar ya zo har inda man yake, ya cika shi sosai da sosai. Kuma kullum yana da kyau a rinƙa girgiza shi idan aka saka wannan haɗin. To bayan yayi sati 2 ko wata ɗaya, sannan sai ka samu mazubinka ku tace. Idan ma mutum ya ɗanɗana, to zai ji wannan alamar tsami-tsamin, kuma wani za ku ga idan ya haɗa shi ma har ya ɗan canza kala, ya ɗan yi kamar ruwan lemon tsamin dai hakan nan. To insha Allahu wannan dai haka ake haɗa man lemon tsami. To yaya ake amfani da shi man lemon tsami gurin gyara fata? Da farko kullum mutum zai samu 'yar auduga haka. Idan ya samu auduga sai ya rinƙa ɗan dangwalar wannan man lemon tsamin yana goggogawa a fuskar shi. Amma mutum ya tabbatar bai shiga cikin rana ba. Domin idan mutum yana shiga rana da wannan man na lemon tsami a fuskar shi, zai iya ɓata mashi fata. Idan mutum ya tashi zai samu guri ne na inuwa ya zauna ko ya tsiyaya a hannun shi ya shafa a fuskar shi ya kamar tsawon minti 10 ko minti 20, sai mutum ya je ya wanke fuskarsa. To insha Allah cikin yardar Allah yana maganin su ƙyasbi, pimples da dai dukkan wani abu da yake ɓata fuska, wani irin baƙi-baƙin nan, ƙurajen nan masu yi ma mutum yana dai ɓata mutane fuska. To in dai har kana amfani da haɗin wannan man lemon tsamin, to insha Allahu dukkan wa'innan tabon ma da suke fuskar mutum ma yana gogewa cikin yardar Allah. Sannan kuma ga waɗanda suke so su rage tumbi, lemon tsami yana da amfani gurin rage tumbi. Mutum zai haɗa Lipton ɗin shi sai ya rinƙa matsa lemon tsami a ciki yana sha. To amma fa yana da kyau mai ciki kar ta dinga yawan amfani da lemon tsami, kar ta riƙa yawan shan lemon tsami. Haka ma mai ciwon ulcer kar ya riƙa yawan amfani da lemon tsami gurin sha kenan. Amma ga fata, gurin shafawa a fata, to babu matsala, mutum zai shafa shi a fatan shi, a fuskan shi, domin ya samu ya yi fresh, fuskar shi ta yi kyau, ba tare da ka je ka kashe kuɗinka gurin zuwa siyan man lemon tsami ba. A taƙaice dai wannan haka ake haɗa man lemon tsami kuma da yanda mutum zai riƙa gyara fata da shi.
Kuma sannan idan mutum ma yana amfani da kurkum ko zai haɗa dilka, to yana iya zuba wannan man lemun tsamin a cikin wannan haɗin nashi domin ya ƙara taimaka mashi na ƙara fitar da ainihin kyan fuskan mutum, ainihin kyan fatar mutum. Domin a jikin lemun tsami akwai vitamin C wanda yake da kyau da ƙarko na abin nan na fatan mutum, na yake da wani amfani wanda yake ƙara wani dai sinadari dai mai inganci a jikin fatar ɗan adam. Amma dai a tabbatar da cewa ba a shiga rana ba. A tabbatar da cewa ba a shiga rana a yayin da mutum ya shafa wannan man lemun tsamin. To idan wannan ne farkon zuwa channel ɗina, mutum kar ya manta da danna min subscribe, kar ya manta da danna min ƙararrawar sanarwa ta yanda za a sanar da shi da zarar na ɗora videos ɗina. Insha Allahu nan gaba zan ƙara kawo muku yanda mutum zai ƙara haɗa wani abubuwan tare da man lemun tsami. Kuma zan kawo muku yanda ake haɗa man kwakwa ta yanda ba mutum babu ruwan shi da zuwa siyan man kwakwa. Saboda shi za ka haɗa wasu mai ne, man kanumfari ne, man lemun tsami ne, man na'ana'a ne. Kowane mai idan kana so ka yi amfani da shi, to za ka ji an ce ka samu man kwakwa. Za ku ji an ce ka samu man kwakwa. To insha Allahu a bidiyo na na gaba zan gaya muku yaya ake haɗa shi man kwakwan da za ku haɗa shi a cikin gida ba tare da kun je kun siya a waje ba. Ina ma kowa fatan alkhairi, kar ku manta da yin sharing group group domin su ma 'yan uwana su amfana. Sai kun yi haƙuri fa da harshen nawa domin yana da ɗan matsala. Yana da ɗan matsala harshen nawa gurin magana, barin ma idan ta yi tsayi haka, to sai ku rinƙa yin haƙuri da ni.